Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau ina Laraba. Muna 15 ga watan Rabiul Awwal, wato watan Maulidi, hijira fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da ranar 18 ga watan Satumba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu a jihar Dosso, inda a ci gaba da rangadin da ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiya, kwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi ya kai a wannan jiha ta Doso domin jagorantar karɓar wata gudunmuwa ta kayan aiki, musamman ma domin saka su a gidajen asibiti na birnin Dosso da kuma na jihar Tawa. Minista ya samu kayataccen tarbo tun daga shigowar shi wato a garin da Tagi, inda ya samu kayataccen tarbo daga magabata na yankin sahun gaba, gwamnan jihar Dosso Janar Brigadier Iro Umaru, wanda ya samu kayataccen tarbo, inda daga bisani suka nuhi inda aka jagoranci karɓar wannan gudunmuwa ta kayan aiki, musamman ma kayan aiki na na'urori na zamani da kuma lantarki mai aiki da hasken rana, wanda wato projet na ya ba da musamman ma tallafi ne da ya kai wato sefa miliyan 150 da suka saka domin sayan wa'annan kayan aiki don saka su a gidajen asibiti na Doso da kuma na jihar Tawa. Wannan projet na Shiju wato USAID da suka tallafa domin ganin cewa sun ƙarfafa ma gwamnatin wannan kasa ta ta Nijar. A jawabin sa gaban manema labarai, Kanal Manjo Garba Hakimi, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya na wannan kasa ta ta Nijar, ya gode matuka da sunansa da sunan shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman da kuma gwamnatinsa, musamman ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Minista ya yaba kan wannan ƙoƙari da wannan projet ya yi, musamman ma na ganin cewa ya taka rawa ta zo a gani kan ci gaban wannan kasa ta ta Nijar. Idan mun je a jihar Maradi, musamman ma a garin Kwargwam, inda daga nashi waje gwamnan jihar Maradi, kwantarola na 'yan sanda Janar Isu Mamman ya kasance a wannan gari na Kwargwam domin halartar wani kataken taro da aka shirya na wato bikin zagayowar haihuwar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ake gabatar da shi shekara zuwa shekara wato a sassa daban-daban na duniya, musamman ma a ƙasashen musulmai. Gwamna kahin ya gudanar da wannan ziyara ya da zango a wayansu garuruwa makusanta na wannan gari na Kwargwam, musamman ma garuruwan da suka fuskanci matsalar ambaliyar ruwa da ta tsirritsa da matsugunansu. Abokan aikin mu na jihar Maradi, musamman ma Nana Hadiza Labo, na daga cikin rakiyar wato gwamna, ta aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Bisa hanyar shi ta zuwa Kwargwam a wurin sallar gani, gwamnan jihar Maradi da ke tare da rakiyar makarraban shi sun yada zango wuraren da suka gani da idon su inda ruwa suka yi gyara tare da rugujewa gidaje da kuma katangu a garin Kaiwa da na Bauɗeta, da ya gani da ido yadda al'umma suke tahiyar da rayuwarsu a lokacin, ya musu jan hankali tare da bayanai tare da kasancewar magabatansu da a kiyaye a hattara da yin gidaje a bisa magudanar ruwa ko a cikin kware da illolin da haka yake kawowa, inda ya tabbatar musu da cewa ruwa ba za su taɓa barin hanyar su ko da shekara nawa ne.
Zan ida sako na shugaban ƙasa mai girma General Brigade Abdurrahman Tchiani. Mun sallama jama'a ta'aziyyar shi da jaje bisa abun da ya wakana. Lalle ne ruwa bana jihar Maradi sai dai mu Allah godiya.
An ba ku san yadda muna amfani kiyaye mata su amfani da shi. Ku da ke masallacin da ku amfani da shi, kuma a tsaftace muhalli, saboda kun san irin wannan ruwa wani biyu yana kawo matsaloli na kiwon lafiya. A kiyaye saboda wannan yaran namu. Lissafi shugaban kasa mu lissafi mu gani wani matakai za a ɗauka, saboda karatu za a makaranta nan da sati 2 sai an sake salo kenan, dole Nijar gaba ɗaya gani wani matakai za a ɗauka saboda a samu kuma hallau a buɗe makarantun nan yaran nan su shiga su yi karatu. Wasu cikinsu yadda ruwa ya sa takardun aihuwarsu Sun lalace.
lalace.
Ka a yi wasa, a koma hallau wajen ma'aikata a nemo takardun aihuwar nan saboda a riƙe suna da amfani. Ruwa matsalar shi hanyar shi duk yadda ka so in bai zo ba bana, a shekara 100 zai zo, kuma sai biyo wannan hanyar. A bar gini kan hanyar ruwa, kuma a bar rufe hanyar ruwa. Aka hadari ya taso, ƙara abin da ke yi ya wuce ya kinna a gida. A ga alamu tana yiwuwa in aka sako ruwa da yawa ya faɗi, to sai a ƙauyace mashi, a ƙara ruwan nan ya kinna a dawo. Saboda duk da muka so abin duniyar na yau, rayuwarmu Lahiyar mu ta shi amfani, rayuwar mu ta amfane mu. Yau wasu Allah ji kansu sun riga mu cikin wannan sha'anin, amma haka Allah ya so, sai mai fatan Allah ya gafarta musu, Allah ya sa kuma sanadin nasu na shiga aljanna. Kan mu gaji da addu'a, saboda tafiya ce ake ta ɗan ƙasa.
Abun riƙewa a fannin damunar bana shine an tabbatar da cewa wa'annan ruwa da aka sheƙa a shekarar bana kamar da bakin ƙwarya, inda yadda magabata tsofaffi suka shaida da cewa tun a shekara 1945 aka ga irinsu, wanda ya sa ruwa suka ci tsohon mazaunin da yake na garin Maradi, wanda ya sa har aka ta suka da wannan mazamni a yanzu. Wannan ruwa na shekarar bana sun yi gyara a wurare da dama a cikin jihar Maradi, sai fatan Allah ya mai da alheri ga al'umma baki ɗaya.
Daga nasu waje, ƙungiyar ɗalibai na wannan ƙasa ta mu ta Nijar wato USN, haɗin gwiwa da gidauniyar keton ƙasa wato FSSP, a shirin nan na USN na ilimi da nasiha a misali da suka yi wajen ganin cewa sun kawo wayewa zuwa ga 'yan uwa ɗalibai na wannan ƙasa ta mu ta Nijar kan gudunmuwar da za su takawa wajen ci gaban wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wannan wato ƙungiya ta USN sun yada zango a wato birnin Dosso, musamman ma domin ganin cewa sun kawo wayewa zuwa ga fasinjoji da ke shiga bus bus, inda suka soma gudanar da yada zangon su a kamfanin Africa Assalam. Abokan aikin mu na jihar Dosso, musamman ma Maimuna Sumana, ta aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan gidauniya ta gwamnati kuma da komiti darakta ne na ƙungiyar 'yan makaranta na ƙasar Nijar, lalle sun kirkiri wani furoje wanda ake ce ma ilimi da nasiha. Wannan a misali, wannan kuma ya shiga tsari ne na gudanar da wannan babban furoje tare da gudanar da shagulgula da dama wanda na wayar da kan al'umma ko kuma da ba su horo bisa kan abin da ya shahi zamanto kai ɗan ƙasa ne kuma ka san abin da ya rataya a wuyanka. Wannan yana cikin ɗaya da wannan tsarin da suka ɗauka wanda ake ce ma Focus Bus. Wannan shine musamman su tallaba ma duk illahirin fasinja wanda suke bisa kan tahiya. Wannan kuma a wayar da bisa kansu su san menene incin su kuma menene ya kamata. A dangance da haka dai, a cikin wannan tafiya muna iya ce muku shugaban wannan babban wannan gidauniya, ita kanta Madam Bararakiya, ita ce ta kasance a wannan babban tasha ta Afirka Assalam da ke nan Doso don taryan wannan yara matasa wanda su ne tawaga su ta fara wanda suka kasance a birnin Dosso. Ga dai bayani ɗaya daga cikin wannan fasinja.
Suna ɗumi can duk ba mu gano abin da suke ga faɗi ba. Sai ni ce mata ke ni ban gashi ma abin da suke ga faɗi, ta ce kamar kishin ƙasa na ake gabata. Ce eh wallahi wannan yayi muna daɗi kishin ƙasa ran ya mutum shi san ciwon kai shi san ciwon ƙasar su. Muna son ƙasar mu ta samu kwanciyar hankali, ta samu wadata. Wani can na waje kashi to shi ci arzikin mu, mu ci arzikin mu.
Shugaban wannan babban gidauniya ta ƙasar Nijar, Madam Bara Rakiya Jarmakwai, ta kasance a cibiyar babban ma'aikata ta kula da fanni na ƙwallo da ke nan jihar Dosso, ta ganin yadda ake tafiyar da harkoki na wasu ayyuka wanda ya shahi wayar da kai a bisa kan fanni na tarbiyya wanda ya shahi kuma hanyoyi da dama. Ga dai bayani daga wannan mahalarta wannan babban bikin.
Yau tahiya ce ta kawo mu kuma tahiya babba. Kuna sane da kwanakin baya mun yi lancement kin wani babban projet da ƙungiyar 'yan makaranta da aka ce ma USN suka kirkiro kuma muka tallafa musu. Wannan projet nasu su shine ake ce ma ilimi da nasiha a misali. Sun kawo sabon salo suke wannan tahiyar sabuwa da aka take ta zo, su ma sai sun sa nasu a ciki. Suka hoto da ke sabon salo da su taimaka ma wannan tahiya na waye da kan jama'a bisa kan tahiya uku. Menene wannan tahiya uku? Bisa kan menene zaman ɗan ƙasa, da ba wane ne ɗan ƙasa, menene zaman ɗan ƙasa. Tahiya ta biyu shine bisa kan labarun da ke yawo bisa kan yanar gizo, don a waye mutanen kanu don su san menene na ya za a tantance labaru don a hidda ɗan duma da ɗan kube yawa. Suka ɗauki niyya a cikin Nijar kin gaba ɗaya za su shibka ice 8,000. Kenan a cikin Nijar za su gyara tabul 4,000.
Mun zo Doso ne domin mu kawo wannan projen nan ga tunda ko ina a shahohin Nijar mun yi lancement. Yau mun zo Doso ne don mu yi lancement na wannan projet. To yau abin da muka fara da shi shine bisa kan jan hankalin 'yan ƙasa bisa kan zama ɗan ƙasa, domin mu kawo bayani bisa kan wannan tahiya a duk cikin projen namu wanda muke ce ma ilimi da nasiha. Mu a namu gani su ne mutanen da ya kamata mu cimmo ma domin su ma su kama mana cikin tahiya, mu gani mun kawo gyaran huska cikin tahiyar ƙasa, kuma na cewa da ya kamata mutane su gane menene ɗan ƙasa, Menene kuma abin da ya shahi bisa kan ɗan ƙasa.
Wannan babban bikin dai ya shahi kungiyoyi na mata da ƙungiyoyin matasa kuma da sarakan gargajiya da su kansu malamai masu kula da fannin addini da su kansu 'yan jarida wanda suke zaman kansu kuma da su kansu makada ko kuma ce mawaka wanda suke cikin wannan jihar tamu.
Idan mun dawo nan babban birnin Yamai, inda daga nasu waje gamayyar wasu matasa ƙarƙashin jagorancin shugaban wato boutique ina na Promotion Hama Amadu, Ibrahim Abdulaziz, wanda aka yi saninsa da Ibu Kurtaizo, ya jagoranci wasu tarin matasa sama da 100 da suka kasance a nan wato cibiyar bayar da jini ta ƙasa domin ganin cewa sun bayar da jini don taimakon rayuka al'umma da ke cikin wato halin kakanika a koda yaushe a gidajen asibiti. Wannan wani shiri ne da wato shugaban wannan boutique na Promotion Hama Amadu, Ibu, yayi na ganin cewa ya kawo tashi gudunmawa, musamman ma albarkacin zagayowar shekara ɗaya na wato kafa ƙungiyar tanta IOS da suka hada da ƙasar Niger, Burkina Faso da kuma Mali. Abokan aiki musu halarci wato bayar da jinin kuma sun jo mana karin bayani ta bakin Aisa Tankwano, tana ɗaya daga cikin shugabannin wannan Promotion Hama Amadu, ga abin da take cewa.
Dalilin da muka zo nan ga suna IS shi yasa muka zo nan ga yau shekara guda muko mun ce mu zo mu ba da taimakon mu na ba da jini. Shi yasa muka zo nan ga. Kuma dalilin Promotion Hama Amadu, Allah ya sa musu albarka, da IS ma Allah ya sa musu albarka. Tunda yanzu ga kasan mu kwanciyar hankali tana ciki. Waɗanda suna zuwa rond-point rond-point kin nan, fada fadan nan, su zo su ba da jini. Ba da jini babban alheri ne gare mu 'yan kasa. Tunda yanzu akwai 'yan uwanka suna yi rashin jini, in sun zo nan ga ana ba su. Amma in babu jini ko mutum ya zo bai samu. Akwai lokacin da an yi kira an ke mutane su zo su ba da jini. To kun ga waɗanda sun ce suna son General Kyani, muna so su zo nan ga su ba da jini. Ba da jini abin alheri ne ga 'yan kasa. Ni dai na saba ya ma ga Promotion Hama Amadu yanzu ne karo na horko da na zo nan ga. Shi ma wanda ya buɗe Promotion Hama Amadu, Ibrahim Abdulaziz, Allah ya sa mishi albarka. Tunda mutane duka suna nan ga sa mai albarka. Kira da ke gare mu, muna so su zo nan ga su ba da jini. Muna so kowa da kowa da yake yana son Niger, yake shi dan kasa ne, yana son General Kyani, ya zo ya ba da jini. Ba da jini ba dan Cani muke ba da ba, ba dan kasa, dan mu ma muna badawa. Tunda akwai 'yan uwanmu suna yin rashin jini. In mun zo nan ga akwai lokacin da akwai carte, ban san yanzu ba, da ana ba mutum in ka zo ka gwada carte ɗinka ana baka jini ka tai ka samu uwarka ko kananka ko ɗanka. Kenan Allah ya sa albarka.
Idan mun je a jihar Tawa, musamman ma a gundumar Buza, inda daga nashi waje shugaban gundumar Buza, Abdurrahman Haruna Zangoma, ya jagoranci wani kayataken taro da aka shirya musamman ma a garin Tama na wato murnar zagayowar haihuwar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaban gundumar Abdurrahman Zangoma ya kasance ne domin ƙarfafa wannan shiri, musamman ma da sunansa da kuma sunan shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdurrahman, da kuma gwamnatin sa, musamman Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Daga birnin Adar, abokan aikin mu na jihar Tawa cewa da Abdurrahman Isaka ya raki wato shugaban gundumar na Buza, Abdurrahman Zangoma, yayin wannan taro na Maulidi. Ga rahoton da ya aiko mana.
Kamar yadda an ka raya daren Maulidi tuni da zagayowa Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ko'ina cikin ƙasar Nijar, gunduma Buza ma ba a bar su baya ba, haka ne a cikin commune rurale ɗin Tama. Tarin al'umma musulmi ne, maza da mata, yara da manya, sun ka hito da fifi kwansu da kwalkwata an ka gudanar da karatun Alkur'ani, wa'azi da addu'o'i domin Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana kwanciyar hankali, zaman lahiya da wadata cikin ƙasar Nijar. Malamai magada annabawa da limamai na masallacin ne daban-daban sun yi roƙon Allah ya kare ƙasar nan tamu, ya ba mu damana mai albarka. A lokacin da ya ɗau magana, mai garin Tama Abdu Isa ya yi nashi jawabi kam haka.
Allah ya ƙara mu ƙasar mu kwanciyar hankali. Allah ya tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu. Allah ya nuna jagororin mu tun daga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tiani ya kawo ga shugaban gwamnati ne Lamine Zeine da dukkan mambobin gwamnati da dukkan makarrabai na Ƙasar ta mu sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode mu Allah, kuma Allah shi ƙara mana ƙarfin gwiwar yin aiki na alheri. Kuma mu da jagorori, Allah ya ba mu hankulin cika alƙawarin da muka ɗauka.
A nashi ɓangare, shugaban gundumar Buza Abdurrahman Haruna Zangoma ya kai ma al'umma gaisuwan magabata na koli da nuna farin cikin shi da wannan molidi da an kayi kam haka.
Dama ce na samu da in kawo muku godiya ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da shugaban gwamnati Ali Lamine Zeine, suka ce a muku godiya, malumanmu, sarakanmu, al'umma duka. Tun da aka kama mulkin ga, kowa ya tashi tsaye da addu'a da duka abin da ya kamata don ƙasar da ta tsaya. Kuma dama ce yau ranar ga mai mahimmanci mu kai kukanmu zuwa ga Allah ya ba ma ƙasarmu lahiya, ya ƙara muna zaman lahiya cikin ƙasar ga.
A ƙarshe mu ƙara bayyana muku da cewa da a cikin jawabin shi shugaban gundumar Buza ya ja hankalin al'umma bisa ga mahimmancin kwanciyar hankali da zaman lahiya tsakanin al'umma, kuma da cewa a ci gaba da yin addu'o'i ƙasar nan tamu ta zamna lahiya, musamman ma gurin da CNSP ta sama gaba.
Daga nata waje, shugabar gundumar wato Mirya, Kaftin Ramatu Abdullahi, ta gudanar da wa'yansu ziyarce-ziyarce a garuruwa daban-daban da ke cikin wato gundumar ta Mirya, wannan kuma domin tattauna da magabata na bariki da ma na gargajiya da kuma al'umma, na ganin cewa kowanne ya ba da tashi gudunmuwa domin samar da ingantaccen zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma a wannan yankin, da kuma ganin yadda wato damanar bana ta yi albarka. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Kasu Mutari, ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan gagarumin rangadi na aiki na mai girma prefect ta departament ɗin wato Mirya cikin komin daban-daban da sauran ƙauyuka na wannan departament, ma'anar shi shine na ganin yadda shinhuduwar damana ta bana ke tafiya a cikin wato wannan departament, sannan a yi unhwani da wannan dama domin ƙara wayar da kan al'umma bisa kan tsaron ƙasa, kwanciyar hankali, hulɗa kafaɗa da kafaɗa tsakankanin jama'a, da abin da ya shafi kakkau da dukkan wani rikici tsakankanin manoma da kuma makiyaya a cikin faɗin wannan komin guda takwas waɗanda ke kumshe a cikin wannan departama. Akan haka ne mataki na farko komin ɗin Durum da kuma komin ɗin Dogo, inda mai girma Kapitan Ramatu Abdullahi ta kasance kuma ta ba da ƙarfi bisa kan abubuwa wato daban-daban na ƙara jayo hankalin jama'a game da mahimmancin wannan gagarumin tsari ake kira da sunan Programme de Résilience pour la Sauvegarde de la Patrie, PRSP, wanda magabatan ƙasar nan suka ƙirƙiro domin al'ummar ƙasa gabaki ɗaya su gani a ƙasa. Prefect ta Departement ɗin Murya haka kuma takan jayo hankalin jama'a bisa ga zancen fasa ƙwabri, zancen kauda duk wani yawon tabaraɗa, da zancen wutar daji, da maganar ƙin biyan diyoyi, da kuma ma ba da ƙarfi bisa kan waɗannan muhimman matakai da magabatan ƙasar nan suka ɗauka a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani na rage wato kuɗin man feta, sannan da kauda duk wani maganar biyan kuɗi wajen kula da lafiyar al'umma kwata-kwata ma ko kuma kashi 50 daga cikin 100. Mai girma prefect dukkan wuraren ta je ta samu kyakkyawan tarbe tare da mambobin tawagarta daga tubarkalla tururuwar al'umma maza da mata. Alamar tabbatar da cewa suna ci gaba da goyon bayan wannan magabata na ƙasar nan tamu a sahun gaba wato CNSP. Sannan Kapitan Ramatu Abdullahi takan unhwani da wannan dama domin isar musu da gaisuwar mai girma shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Haka albarkacin wato wannan rangadi, prefect ta departament yan wato Murya tana tare da kiyar wasu daga cikin wakilkacin hukuma na wannan yanki da wato kusoshin ma'aikata na departament ɗin da mai girma chef de canton na groupement ɗin Hulani da kuma chef de canton na groupement ɗin wato Abzinawa, sannan da kusoshin wato ma'aikata daban-daban na huskar jami'an tsaro. A dukkan wuraren da mambobin tawagar suka samu suka ziyarta albarkacin taron gangami da suka jagoranta, al'ummar waɗannan yankuna su ma sun yi unhani da wannan dama domin shaida ma mai girma prefect ta Murya cewar ta yi ƙoƙari ta isar musu da gaisuwarsu da kuma fatan alheri da jin daɗinsu zuwa ga magabatan ƙasar nan, musamman ma shugaban ƙasa Janar da Brigade Abdurrahman Tchiani, dangance da ɗimbin kokowar da yake da shi da gwamnati da dukkan al'ummar ƙasar nan Domin ganin ƙasa ta ci gaba, an samu sabon lumhashi, an samu kuma cikakken 'yanci cikin rayuwarmu wato ta yau da kullum.
To madalla, masu kallon sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau Laraba, sai kuma gobe Alhamis da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku da su bi labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma Salamatu Musa Isaka da ta haɗa hotunan, ni kuma ni shirya kuma ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Shibala da Bage, nake fatan Allah mai kwami komi ya sake salamu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, assalamu alaikum.